Menene hukuncin matar da mijinta ya ce su zo wurin wa'azi ta ce ba ta zuwa?
To, wannan mata yana da kyau ya tambaye ta menene dalili. Don ba ka mutum hukunci sai ka bincike shi menene dalili. Wance menene dalilin na ce mu je wurin wa'azi ke ce ba za ki je wurin wa'azi ba? Saboda haka in ta baka dalili wanda ya zama ba mai ƙarfi ba, sai ka ce to gaskiya ba ta da wani dalili, babu hujja. Saboda haka kuma wa'azi ne nan kai kana nan ne za ka yi mata wa'azi kai ko. To wance wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ba ce. Tafiya wurin wa'azi, sauraron wa'azi ya zama wajibi. Sauraron wa'azi ya zama wajibi. Saboda haka sai kai mata nasiha akan ta gyara. Amma nan ba na ce ka ɗauki mataki na ɗaukar bulala kai mata bulala akan cewa ta ƙi zuwa wurin wa'azi ba. A'a, naka wa'azi za ka yi mata, domin su mata da jan hankali ake samun ma'ana a ci nasara a kansu. Da jan hankalinsu a sa hikima a cikin wato jan hankalinsu, sannan ne za a samu nasara. Amma in ka ce za ka yi fito na fito da mace, to cirma cirma za ku yi tun kuna da kai da ita a cikin gida, wallahi sai an ji ku waje. Dan shi ka yi ƙoƙari ma'ana ka yi mata nasiha a asirce. Yau in ta ce ba ta zuwa, gobe ma ka yi ta nasiha dai za ka samu nasara akan wannan.
To, akwai tambayan wajen guda uku suke malam. Mai tambaya na biyu ya ce menene matar ta ce menene hukuncin mijin da bai bari matar ta yi noma amma ita ke mishi roro?
To, gaskiya wannan zai iya zama ɗabi'a ce irin ta Yahudanci. Eh, ka yarda cewa mace ba za ta je daji ta yi noma ba, amma kuma yanzu ka yarda cewa ta je ta yi maka roro. Kun ga Yahudawa sun yarda da wani sashi na hukunce-hukunce na Allah Maɗaukakin Sarki, amma kuma ba su yarda da waɗansu ba. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu hukunci, ya ce, afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'di fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah madaukakin sarki ya ce za ku yi imani ne da sashen littafi ku kafirce ma sashe. Yanzu ka yarda cewa can farko ka tabbatar da cewa Allah ya hana mace ta fita ta je ma'ana daji ta yi noma. Yanzu kuma ka yarda kuma cewa ka yarda cewa kuma yanzu ta fita ta je mi ta je ta yi roro. Wannan bai dace ba, ga ƙa'ida ta musulunci bai dace ba. Yadda ka san ka hana ta zuwa gona ta yi noma, to kai ƙoƙari ka hana ta ma'ana zuwa wurin roro. Wannan shine mafifici. In ba haka ba kuma za mu yi tarayya da su a wajen shan azaba wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Mata da kuke gani fa, dama Allah Maɗaukakin Sarki su da kansu mata aka cewa wa ƙarna fi buyutikunna ba, amma ce maza su zauna da matan ma kawai su Allah ya hukunci da wa ƙarna fi buyutikunna, ku zauna ba a cikin gidajen ku mata, ku zauna a cikin ɗakunan ku, wala tabarrajana tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku yi fita irin fitar jahilai na farko. To saboda haka ba a buƙatar mace ya za a ce ta zo ma ta yi karambanin fita, in ba ta kama dole dole sai ta fita ba, tunda hukuncin kansu ma'ana Allah ya so kada cewa mu zauna a cikin gidajensu, su ma su taimaka ma addini su zauna a cikin gidajensu. Wannan shine mafifici.
Mai tambaya ta uku kuma shine yana tambaya akan zakka wake, buhu nawa ake sa ma zakka, kuma hatsi buhu nawa ake sa ma zakka?
Da buhuwan wake da buhuwan gero duka guda ne, ma'ana duka abin da manzo Allah magana a kansa shine a wuski guda biyar. A wuski wani buhu ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi lokacin yana raye, kuma a wuskin yana ɗaukar ma'ana mudu nasa sa'i, wannan kira sa'i, yakan ɗauki sa'i 100 da ma'ana sa'i 60. To sannan kuma a wuski guda biyar idan ya zan mutum ya cika sa'i 60 60 gida biyar, ma'ana sa'i 300 kenan. Idan ya zan ka auna wakenka wanda ya zan ya kai mizanin sa'in annabi 300, to zakka ta riga ta wajaba gare ka ta wake. Kazalika geronka da kake nomawa, ƙa'idar gero ma malamai ne waɗanda ya kasance masu ƙiyasi suka ƙiyasta ai dame kaza suna yin abun nan suna kai nisabin zakka. Amma ga ƙa'ida hatta da gero sai an buge shi an ga ko buhu nawa yayi, wannan lokacin ne za a fitar da zakkarsa. Amma sai malamai suka yi ƙiyasi suka cewa ai gero dame 30 suna zakka ko? Wata ƙa'ida gero dame 30 gaskiya ba su zakka, amma tun da malamai ne suka yi ƙiyasi kuma mun sanar da haka, shikenan kawai shikenan sai a yi ta yi. Amma ga ƙa'ida wannan dame 30 gaskiya ba su zakka, dan ban ga yadda za a yi dame biyar su yi sa'i 300 sa'i annabi ba, ba za su yi ba wannan.
Ba za su yi ba. To saboda haka sa'i 300 su ne ma'ana nisabin zakka. To yanzu idan aka kaddara idan babu sa'in, to sai a auna mudun nabi, ma'ana huɗu huɗu har su 300. Idan kuma kana ganin wannan abu mai wuya ne, mun ɗan taɓa wannan buga misali game da abin da ya shafi auna buhu abin nan sa'i sa'i na wake. Mun ɗan auna mun ga idan ya kasance aka samu mudu a aka auna buhu wanda ya zan yana iya ɗaukar sa'i 80 ko da ba wasu 'yan muduna ne, to aka samu buhu shidda, to suna iya su yi kwatankwacin wa'ancan sa'i 300. To saboda haka in aka samu buhu shidda na wake an yi musu ciko na ƙwarai, to wannan yana da kyau za a ce a bisa musu zakka. Dan suna kai nisabin zakka, ko da ba su kai ɗan abin da zai shigo kila bai kai bai kawo ba, amma da kwatanta da muka yi a wannan buhu shidda in an yi musu ciko na ƙwarai irin ciko na sa'i 80, to zai iya ɗaukar ma'ana nisabin zakka. Kaga shikenan sai a ba da ma'ana rabin buhu kenan ko? Sai a ba da, in ka yi buhu 12 sai ka ba da buhu guda, shine abin nan nisabin zakka, shine abin nan hakkin. Haka ma kazalika gero, in buga kai kuma kai buhu 12 sai ka ba da buhu guda zakka. In kuma ba su kai haka ma sai ka kwatanta yadda malamai suka yi kiyasi, duk da mai 30 sai ka cire da mai uku. Wallahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Kenan ko? To subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.